To wannan matsala tana da girma hakikanin gaskiya. Idan barayin nan suka yi nasara a wuraren nan, to ita kanta wannan main road wanda ya kama tun daga nan Gusau zuwa Sokoto, to ƙalubale ne ga duk wani mai bi wannan hanya. Amma da izinin Allah dai yadda suka tabbatar min za su bani, za su ƙara min jami'an tsaro domin a samu sauƙi wuraren nan. Sunana Alhaji Bello Muhammad Jabaka, shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Maru Local Government, Haji Yusuf, kamar yadda ka sani.
To akwai bayani daga yankin wato Mayanci, suna maganar cewar 'yan bindigan nan sun kai masa hari har sun kwashi wajen mutum 40, wasu ƙauyuka kuma kusan guda bakwai sun watse sakamakon ɗan bindiga da ya ce dole sai an ba da bindigar shi, wanda wani daga cikin yaren ya shiga cikin gari kamar aka riƙe ne makamanta haka. Me kuke yi na samar ma waɗannan mutane mafita?
Alhamdulillah Haji Yusuf, wannan matsala akwai wani kasurgumin ɓarawo da ya shigo garin Garagi. Ainihin shi garin Garagi yana nan gabas ga Mayanci. Lokacin da ya shigo garin nan, Allah ya ba jami'an tsaro masu tsaron gari nasara kan shi, suka halbe shi, suka kashe shi, suka karɓe mishi bindiga. To sanadiyar wannan karɓe bindiga shi yasa su ko barayin suke ta gangami kusan kwana ɗaya kwana biyu sai sun shigo domin ɗaukar fansa. To akan wannan dai ne suke matsa ma mutanen wannan garuruwa. To kuma bakin iyakacin ƙoƙarinmu duk lokacin da ɓarayin nan suka fito ana sanar da mu, mu kuma muna sanar da jami'an tsaro a na farin kaya, kuma muna sanar da jami'an tsaro na soja, a kasancewar su jami'an tsaro suna da jami'an tsaro na soja suna da kayan aiki irin CCTV. Idan ɓarayin nan suka fito sukan gansu kuma suna zuwa a su yi atakin ɗinsu. To kusan dai a haka ake, wani lokaci jami'an tsaro su samu nasara, wani lokaci su kuma ɓarayin su samu nasara su ɗauki mutane su tafi. Amma wannan matsala sana muke da ita, kuma mun yi rifotin duk inda ya kamata mu yi rifotin, Haji Yusuf.
Amma honorable, abinda mutanen suke cewa sun sanar da kai, musamman kai sun ma ambato ka cewar sun gaya maka kuma ka ce za a ɗau mataki, ba a ɗauka ba.
A shek yanzu haka da muke wannan magana da kai Haji Yusuf, jiya Lahadi muna ofis ɗin darakta DSS da mutanen nan a domin kai complaint da kuma wurin sojoji, a kuma duk ƙoƙarin da na yi a gabansu sun gani, ba don komi ba don a ba mu sojoji a waɗanda za su zauna wuraren nan permanently domin al'umman nan su samu sauƙin rayuwa. To kuma shi darakta DSS ya tabbatar min da cewa zai kai min 'yan Maiduguri, akwai waɗanda muke kira 'yan Maiduguri, a zai kai min su su zauna wurin nan permanently domin al'umman nan su samu sauƙin rayuwa. Shi ma shugaban sojoji ya tabbatar min zai ƙara min reinforcement a waɗannan wuraren. Ba don komi ba wannan wuri da nake maka bayani na Garagi da kuma ita kanta Mayanci, idan ɓarayin nan suka yi nasara a wuraren nan, to ita kanta wannan main road wanda ya kama tun daga nan Gusau zuwa Sokoto, to ƙalubale ne ga duk wani mai bi wannan hanya. Amma da izinin Allah dai yadda suka tabbatar min za su bani, za su ƙara min jami'an tsaro domin a samu sauƙi wuraren nan. To Malam Yusuf, ka dai yadda muka yi da waɗannan hukumomi na tsaro.
Amma honorable, bayan sun ɗauke, wato bayan an anshe wannan bindiga da ya riƙa wannan barazana cewa zai kawo hari, zai kawo hari, an sanar da mutane, an sanar da jami'an tsaron a wannan barazana da yake?
An ko sanar da jami'an tsaro, kuma suna duk lokacin da barayin nan suka hito, jami'an tsaron nan su ma suna fita. Kuma ana yin ɗauki ba daɗi da jami'an tsaron nan da barayin nan. Ainihin su jami'an tsaron nan ba zaune suke ba, suna yin bakin ƙoƙarin su, Haji Yusuf.
To honorable, ya girman wannan matsala take a ƙaramar hukumar ka?
To wannan matsala tana da girma hakikanin gaskiya. Amma dai hakikanin gaskiya kuma akan yi nasara kan barayin nan, tunda kaga ana kashe su har a karɓe musu makami. To kaga alhamdulillahi ana yin nasara.
To ƙarshe menene saƙonka?
To saƙo na, ina ba da saƙo ga ainihin gwamnatin tarayya wadda take da ruwa da tsaki akan manyan jami'an tsaro irin na sojoji, irin na DSS da kuma 'yan sanda. Muna kira gare su su duba wannan matsala ta al'ummarmu da suke ciki domin a ƙara kawo jami'an tsaro su kula da wuraren nan, domin kula da rayukan al'umma da dukiyoyinsu shine primary assignment na gwamnatin tarayya da sauran gwamnatoci. To wannan kiran da nake yi kenan ga gwamnatin tarayya ta dubi wannan matsaloli na al'umma, ta tashi tsaye domin a ga an kawar da su ga al'umma. Kuma ina kira ga al'umma su taimake mu da addu'o'i a na wannan matsaloli da muke ciki.